ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da yardarsa ne, ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, kawo wannan safiya ta Alhamis, 13 ga watan Zulqada, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, inda muke karatu cikin Annida ila murabbina wa murabbiyat litawjihil banina wal banat na Muhammad Jamil Zainun, alkhairin Allah ya kai masa. Wannan masallaci ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu yana cikin min wajibatil muallim, abin da ya zama wajibi ga malami. Mun ji na ɗaya, ilqa'i salam, ma'ana jefa sallama yayin da ya shigo cikin gida ko ya shigo makaranta, ya zo zuwa ga iyalai ko kuma ya zo zuwa ga ɗalibai. Ma'ana duk dai mai tarbiyya ya san wannan sallama zai taimaka masa musamman wajen danƙon soyayya tsakaninsa da ‘ya'yansa ko tsakaninsa da ɗalibansa. Na biyu shine ya sanar da abin tarbiyyantansa, ‘ya'ya ko ɗalibai, ya sanar da su neman taimakon Allah. Na uku, ya tsoratar da ɗalibansa shirka. Sannan na huɗu, ya koyar da su sallah a makaranta. Na biyar shine ya koyar da su tawakkali. To nan muka tsaya, za mu shiga na shida. Mala ya ce alal mudarris kazalik, ya zama wajibi ga mai karantaswa, malami ko mai tarbiyya, kazalika ya ce kaman haka, an ya garisar ruhu tadhiya wal jihad fi sabilillahi didd al a'da'il islam min al kafara. Yace ya zama wajibi ya dasa ruhi na sadaukarwa, ma'ana ya zamo ɗalibai ko ‘ya'ya su taso da sadaukantaka, sadaukarwa Game da arzikin da Allah ya ba su, sadaukarwa ga ilimin da Allah ya ba su, sadaukarwa ga rayuwar da Allah ya ba su. Ma'ana ya zamo cewa duk inda suka tsinci kansu, to a daman da suke da shi za su amfani. Wanda wannan kuma gaba ce wacce take da matuƙar muhimmanci. Da yawa yanzu al'umma yara suna tasowa ne ba kan wannan tsarin ba, akan kansu kawai. Ya za a yi ya zama cewa ya amfana shi kare, bai tunanin kowa. Shi yasa kuma kullun jiya yau, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Wanda ya damu da bukatuwan dan uwansa, sai Allah ya shigo, sai Allah ya shigo bukatuwansa. Kun ga su magabata ba wannan suke ba, tun daga kan annabawa. Annabi Musa yana shigowa garin Madayana, sai ya ga wasu 'yan mata a gefe ana ɗiban ruwa, su kuma sun koma gefe da dabbobinsu. Ko da ya zo sai ya ce musu, "Ka menene labarin?" Suka ce, "A muna jiran ne jama'a su yi sauƙi, turereniyan nan ya sauƙi, mu ma mu je mu ɗibi ruwan nan mu ba dabbobinmu mu koma gida." Sai ce, "Waye babanku?" Suka ce, "Babanmu dattijo ne mai girma, yana fa halin tafiya, yana jin yunwa." Saboda tsananin yunwa a wannan lokacin, Annabi Musa ganyen bishiya yake ci, sai da fatan shi ta koriya shataf. Amma ka yi zaga wani dutse, kun san ƙarfin annabawa ba irin ƙarfinka ba, mutum 40 ba za su iya murgina shi ba dutsen. Yana zuwa kawai ya murgina dutsen, ya shayar ma dabbobin da ruwa, shayar ma 'yan matan da dabbobinsu, ya ce, "Ta ku tafi gida." Sai ya koma ya zauna ƙarƙashin bishiya kawai, sai ya addu'a, ya ce, "Ya Ubangiji, ni game da abin da ka saukar gare ni na abinci, ni fakiri ne." Ma'ana yana roƙon Allah kuma ya bashi abinci. Da ya yi bai nemi komai a wajensu ba, suka koma gida. Suna komawa, babansu ya ce, "A na ga kun dawo da wuri ne, ba an hana ku turereniya ba, shi kuka yi yau kenan?" Suka ce, "A to me ya faru?" Ce, "Wani matashi ne dai muka gan shi, tambaye mu labarin mu, muka gaya mashi, ya tura wani dutse ya shayar mana da dabbobi, ya ce mu dawo gida, amma ga dukkan alamu kuma baƙo ne." Sai ce ma ɗaya, "Je ki kira shi." Tana zuwa sai ta ce, "Babanmu yana kiranka domin ya biya ka ladan shayar da dabbobin ruwa da kai." Sai ce, "Ai mu mutanen gida ne wanda duk abin da za mu yi muna yi, duk abin da muka yi mun yi ne don Allah, ba ma neman komai a wajen kowa, mun yi ne saboda Allah." Sai ta ce, "To mu kuma mutanen gida ne wanda ba ma barin mutum baƙo muka gan shi." Suka ce to su ba su da yadda za su iya yi, in je asibiti wane ne wane ne. Na ce, "To ku ɗauke shi ku tafi da shi." An tafi da shi asibitin rana irin ranar Juma'a, da daddare ya cika. Kuma a haka kawai aka yi sakaci kawai ba ba ba. To irin waɗannan rayuwar wallahi ba za ta bulle mana ba, na rantse mana da Allah. Malam, tun jiya ake talauci, talaucin jiya ma yau ƙarya ne in ka haɗa da na jiya. Wallahi talaucin jiya, duk ga wayoyi na a hannunmu markaɗa markaɗa. Amma me yasa? Gaskiya babu sadaukarwa ne. To kuma a haka ake so a gangara. In ka zo hatta ilimin da Allah ya babba mu, Ta ilimi yanzu za ka samu yaro ya gama NCE, wani ya gama digiri ba aiki, amma bai san ya shiga firamaren anguwansu ya je ya sadaukar ba, ya ce ya zo ne kawai ga na ya ba da kanshi, wai yana jiran sai ya samu aikin da zai mai za a rinka biyan shi. Na Allah jama'a, ba haka ba ne ba? In ka zo ga nan dukka a haka muke rayuwa. To shi yasa da ka samu aikin sai Allah ya zara albarka. Wallahi sai Allah ya zara albarka. Dan dai yanzu ina faɗi na Nana ta wannan babin, ba wata makaranta a cikin garin nan da malami ake biyan shi 200,000. Ba wata private ake biyan wani malami 200,000. To ka san 200,000 da kai da matanka da 'ya'yanka guda biyu ba zai riƙe ka a wata ba. Wallahi ba zai riƙe ka ba. 200,000 baya riƙe ka. ‘Ya'yanka guda biyu a ce su ci abinci safe, rana, yamma, su samu sutura, ba a da lafiya a je asibiti, ba dai su ne kuɗa abin da hidindimu da ake yi ba. Sannan a ce suturu a yi musu, 200,000 ba zai riƙe ba. To kaga ashe baka da aikin yi kawai. Ba abin da zai dawo mana da wannan sai sadaukantaka. Duk abin da muka ga wata ɗaya dama na taimakon wani, ka taimake shi. In ka taimake shi, kai ma Allah sai ya taimake ka. Wannan gaban na da matuƙar muhimmanci. Shi yasa kaji malai ce al mudarris kadhalika an yadrisa ruhu tadhiya wal jihad fi sabilillah didd al a'da'i al islam min al kafara. Yace sannan da jihadi a tabarkin Allah. Ilimin gane wannan da kyau. Didd al a'da'i al islam, ya ce akasin maƙiyan musulunci, min al kafara, daga kafirai. Dole a cusa ma yara jihadi, su ji suna kishin addinin musulunci. Yanzu in ka zo kai wannan magana sai a ce aha, yan Boko Haram. Ko ba haka ba ne ba? Da yara suna tasowa da wannan kishin, ana cusa musu, wani rainin ba isa yi mana ba. Ai na faɗa, wancan matsiyacin da ya zagi manzan Allah, ai rashin kishin yaranmu ne, rashin cusa musu wannan kishin addini ne da jihadi tun farko. Ai a inda ya zagin a anguwa ba za a rasa matasa ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ai ma kafin a yi posting kawai an posting ɗin shi lahira. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace wal yahud, sannan da Yahudawa, dole a cusa ma yara jihadi a tafarkin Allah, su gane cewa akwai wasu mutane fa wanda su ka'ida musulunci ya da yaƙe su, kafirai, Yahuda, wal mulhidin, da mulhidai wanda su suna ganin ma ba Allah kwata-kwata, da duk wani karkatacce wanda zai zama barazana cikin al'umma, dole a cusa ma yara. Wa an yarbida azhani tullab bi amjadi salafihim, ya ce sannan a ɗaure kwakwalen ɗalibai bi amjadi safali ko salafuhum, sannan a ɗaure zukatan ɗalibai da tunanin magabatansu. Ya zama tunaninmu iri ɗaya ne da na sahabban manzo Allah akan ci gaban addini, tunaninmu iri ɗaya akan ci gaban al'umma, tunaninmu iri ɗaya. Ina mun gane, akan ci gaban rayuwa tunaninmu iri ɗaya. Yanzu ko ba haka ba ne ba, ko ba haka ba? Yadda suka rayu daban, yadda muke rayuwa daban. Wasu ma an fi tsarar da kwakwalansu. Kana ce musu, kana ɗauko sahabbai, sai mutum ya ce ya za ka kawo sahabbai? Ko ba haka ba ne ba? Haka wani yaro ya faɗan mu lokacin da suka yi tattakin takalmin Annabi da na yi magana. Abin da yake gaya min kenan, da na ce sahabbai ba su yi ba, sai ce wa kana maganar sahabbai, wa ke maganar sahabbai a yanzu?
Su da shigansu dubu, fitansu dubu, za su ga manzan Allah, mu ina muka gan shi? To kaga wannan an raba tunanin shi da tunanin sahabbai. Na rantse maka kuma da Allah, abin da za ka yi ba irin nasu ba ne. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce idan suka yi imani da irin misalin abin da sahabbai suka yi imani da shi, Allah ya ce faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shi sun samu tawfiki. Tawfiki bai yiwuwa wallahi sai a har Bahaushe ya gaya maka, ya ce da na gaba ake gwada me zurfin ruwa. To sai a rabe tunanin shi. Yasa zai ga mutane suna rayuwa a ibada nasu ya sha bamban da na magabatansu. A rayuwa nasu ya sha bamban da na magabatansu. A izza haka, izza kana tafiya da girma da daraja, in ka ɗauko zamaninsu da namu ba ɗaya ba. Haka dai ba haka ne ba ɗaya ba. A ce mace, mace, ba wai namiji ba, mace a je a gwabza yaƙi, a zo a ce mata, ta ce ya labarin yaƙi, a ce an kashe mijinki. Ta ce ya labarin yaƙi, aka ce an kashe ɗan uwanki. Ta ce ya labarin yaƙi, aka ce an kashe ɗanki. Ta ce wa kaifa Rasulillahi, ya manza ya rayuwar manzan Allah shi? Aka ce manzan Allah yana nan. Ta ce kullu musibatin ba'daka ya Rasulullah, dukkan musiba bayan manzan Allah ne, in dai annabi bai mutu ba, to har yanzu musiba bai sauka ba. Mace fa da Allah, kai yanzu ko ɗanka aka ce ya rasu, ba za mu yi subahi da kai ba, ba mu ganka a masallaci, to an mun rasuwa, to an maka rasuwa shikenan sai ka lalace. Ita duka ukun gasha ta rasa. Ummul Aiman daga Makka zuwa Madina ta bi manzan Allah a watan Ramadan akan raƙumi. Ta bi manzan Allah har Madina kuma da azumi a bakinta. Lokacin buɗe baki na yi a daji ba ruwa, ga bukatuwansa kuma, sai kawai ta ji guga yana zunguran kwakwalwanta. Ta yi haka sai ta ga ruwan Alkausar ne Allah ya kamfato, ya ce fara sha tun yanzu. Yau duk ba wannan, duk mun zamo kwantakwalo su kawai tubus. Shi yasa kowa, na rantse maka da Allah, ɗan amalanki ɗan anjima wallahi sai ya kara maka, kuma ka yi magana ya maka maganan banza, ka matsa ya kokkoɗa maka mari, kuma ɗan amalanken ne. Me ya sababa da haka? Saboda gaba ɗaya ka huka ci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wallahi ko malaman mu yanda suka tarbiyance mu a yadda muka taso, a yau duk abu ya lalace, duk abu ya lalace. Duk irin wannan raine-raine wallahi ba mu ɗauke shi ba. Amma yanzu gaba ɗaya da ba a maganar aƙida, duk ba a karantarsuwa. Wala takunu kallabina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kawai kamanceceniya da wa'inda suka bar Allah sai Allah ya shigaltar da su kawunansu. To shi ake ciki. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace wa gazwatin nabihim Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma dole a ɗaura zukatan ɗalibai da yaƙoƙan da manzon Allah ya yi, a karantar da su yaƙin Badar. Ga yadda ga dalilin Badar.
Ba yaron da za a koyar da shi yaƙin Badar bai taso da ainihin mai da ƙwazo ba. An ce su fito ne kawai su karɓi kuɗi ta juye, sai gashi ana gwabza yaƙi, ba su fita da shiri ba. Amma da haka ɗin kuma aka gwabza. Idh antum bil udwatil me dunya wa hum bil udwatil quswa war rakbul asfal me minkum walau tawaqattum, sai ce me, laqtalabtum fil mi'at. Da alƙawari aka yi za a gwabza, wallahi sai sun warware alƙawarin. Amma zuwa aka yi kawai ta kashe me, tana kashe me sai yaya, sai bugawa. Sai gashi sun kashe 70, sun kama 70. Ga ganima ruwa-ruwa an same ta. A koyar da su yaƙin Uhudu, Ghazwatul Ahzab, yaƙin Hunain, duka a koyar da yara wannan. Tun yanzu ba a wannan ba. Kai ko tatsuniya fa irin na da da ake yi wanda yake cike da abin mamaki ba a yi. Dattawan ma da za su yi tatsuniya, za su ba da tarihin, duk an guje musu. Matasa ba sa sha'awar zama kusa da dattawa. Magidanta haka, kowa yana cin gashin kanshi ne. Wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa. Duk wanda ka gan shi ya zama wani abu, shi kaɗai ya zama, ba wanda ya sa mashi hannu. Bal ma yana son ya zama wani abun ne ana sa ran shi, sai ya zama ya kai shi kaɗai. Shi yasa duk wanda ya kai kuma baya me, baya waige. Wallahi jama'a, sai mun dawo waɗannan tunanin duka, duk sai an canza su. Idan ba haka ba ko shi kenan. Yanzu nan za ku zo inda abin da ya rage kawai ake neman ka a ƙasar nan shine a ce zo ka dangwala ƙuri'a. Kuma duk wanda ka dangwala ma ya tafi bai waigen ka kai ma. Ko ɗan gidanku yanzu, ko ɗan gidanku ka dangwala ma, ba dole ya waige ka. Yana shiga sai ya ga kamar an yi formatting ɗin kwakwalwan shi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace wa yashhiza himmamuhum ala ta'asi bi sahaba ko ala ta'asi bi sahabatir rasul sallallahu alaihi wasallam fi imani wa akhlaqihim. Yace sannan kuma a kosar da himmansu akan koyi da sahabban manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata gare shi, fi imanihim, akan imaninsu. Kun gane wannan? Wa akhlaqihim, da ɗabi'unsu. Dole ɗalibai, dole yara a ƙosar da himmansu akan koyi da sahabban manzon Allah wurin imani da wurin ɗabi'a, domin imaninsu shine janu, domin su suna raye ne sanda annabi ke da rayuwa, sanda annabi yake rayuwa. Da haka mai kyau annabi zai ce da kyau, mara kyau annabi zai ce ba kyau. Haka ne ko ba haka ne ba? To ka sa abin bakin ciki, ko masallacin nan aka sa wannan jarabawa, kaɗan za su ci, kaɗan za su ci. Kuma ka je ka yi wannan jarabawan, ka tambayi kanka, idan mutum wanda yake da matasa wanda suka kai shekara 15, kuma ban ɗauke ba, a kowane gida da wannan sautin nawa yake tafiya, ya je ya tsare 'ya'yan shi, ya ce yana son ya tambaye su ne ashara mubashiri na fil janna, sahabbai guda 10 da aka yi musu bishara da aljanna. Shugaban malamai, kana ji na ko? Wallahi tallahi, wanda za su ansa ba su da yawa, ba su da yawa.
To kaji in aka matsa ma du'ufa ɗalib wal matsalo, shi ma baban bai sani ba. Haka fa ake rayuwa. Bayan dole ne, dole ne sai ka san Allah, ka sanar da yayanka, ka san manzan Allah, ka sanar da yayanka, ka san addini, ka sanar da yayanka. Haka ne ko ba haka ne ba? In ka san wannan, to za ku taimaki juna. Talauci a gidanka ba barazana ba ne ba. Sa'ad bin Abi Waqas an kwana an uni ba a ci abinci ba, zai fita, ƴar shi Amina ya ce, "Baba, samu mana halas." Ya ce, "Yake Amina, mun nemi halas ba mu samu ba sai haram, ya za a yi?" Ta ce, "Asabar alju'i khairu min azabillahi yawmal qiyamah." Mu yi haƙuri da yawa, shi fi sauƙi da mu ci haram mu je wuta. Kaga ashe ya zama ji ƙa'ida yaron ka ya san Allah, to kai ka ma huta. Ga sahabi na zuwa ya sallah da manzan Allah, da ya sallama zai fita. Ran da manzan Allah ya tsaye da shi, ya ce da an yi sallama azkar ɗin nan baka yi zaka fita? Ya ce eh, sutura ɗaya muke da shi, da ni da iyalina, na zo ne na yi sallah zan je in bata, ita ma ce nata. Manzo Allah ya musu addu'a, Allah ya wadata su. Yana dawowa gida, me ta ce mashi? Yau ba a yi sallah da wuri ba kenan. Ya ce a'a, mun gama sallah ne, manzo Allah ya tsaye da ni, ya tambaye ni, shine na gaya mishi halin da muke ciki. Me ta ce mishi? A tashakkullah ila rasul, ka kai karan Allah wajen annabi ko? Ta ce wallahi ka nemi wani mijin ba ni ba, ka nemi wata mata, wallahi ba ni ba, ban dace da kai ba. Tunda yau yanayin da muke ciki da Allah ya sanya mu a ciki, sai ka je ka gaya ma manzan Allah. Ilimin gani in yanzu ne sai a ce ta yi su adabi, ta ce ba ta neman taimakon wane? Taimakon manzan Allah. Nan da nan sai karnuka su taso. Haka ne ko ba haka ne ba? Bayan ita kuma ta gane iyyaka na abudu, ita ta gane fa iza sta'anta fasta'in billah, iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Ita a wannan wurin tana ganin ba mai azartawa sai wa? Sai Allah. Ilimin gane, kaga yadda ta san Allah, ita ba ta ganin cewa rashi matsala ne. To yau ko haka ne? Wallahi yanzu ba ku sani ba, mata ba su yadda su haihu da namiji sai an shekara 5, wai sun ga kamun ludayin kama gidan zamani. Shi abin da iyayensu, aƙidan da iyayen suke cusa ma yaron ke. Ce to kada yake yadda ki haihu sai an gani gidan zamani. Akwai yaron da yake gaya min sautin nan, wallahi sautin nan yana kaiwa a gidansu. Ya aure ta, an sa family din, an sa family planning din, ta samu ciki. Saboda duk a gama yi algafata mala, in dai abin da ke da alaka da haihuwa ne, kaddara waye? Kaddaran Allah ne. Ba dan tsinke da dan matse ba, ko dan me ya je kai aikin banza, an Allah ya kaddara za a yi. Ne zai ce maka to ai wai ya samo asali ga hadisin azalo na, eh shi ma wanda ya zo yi magana akan azalo din sai da matan ta samu ci. Ai wai dai a gaya maka cewa algafta malam duk ka gama dubarbarin, in Allah ya kaddara sai an samu, sai an samu. Ya ce da ƙyar uwan ta bari aka haifi yarinya. To ka san irin wa'annan matsiyatan da ba sa so Allah ya fi ba su. Da wata 5 ta sake samu wani cikin.
Wallahi wata 5 malam ta sake samun wani cikin. Dole uwan ta zuzuta sai da ta raba su. Ba nan ba, ciki wata 4 ne ko 5. Ya ce yana zaune wata 6 bai ƙarasa 7 ba, yana zaune aka yi mishi waya ya zo. Yana zuwa ta ɗauko baƙin leda ta bashi, ta ce to ga kayan tsiyanka nan. Cikin aka je aka burge shi. Wallahi yana nan da ran shi. Ya ce haka aka bashi a leda. Wannan fa shine musibin da ake fama da shi. Duk gaba ɗaya an taso ba tarbiyya, ba a yadda da, ba a san Allah ba, ba a yadda da kaddara ba, taslimi, tafwidi, duk ba. Hakan ka zo janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kashe Abu Jahal ba san shi ba. Mahaifiyarsu ta yi musu lakca akan masoya annabi na gaskiya da makiya annabi. A filin Badar suka kai Abu Jahal lahira. Sahabban manzan Allah dole a sanar da yara. Ya zama kana koyi da rayuwarsu, kana ta ɗabiki. Wallahi mu su muke kallo. Duk inda, duk yadda ka gan mu, wallahi su ne. Mu ba ruwanmu. Ka girmama Allah mu girmama ka. Baka girmama Allah ba, ba mu girmama ka. Ina mun gane wannan da kyau. Ƙarya ka zo da shi ba ma binka ko kai waye. Duk yadda za ka dinga hura hanci ka hura, mu ban ma san kana yi ba. Gida kuma da waje wallahi mu shine. Ba sa ɗaukar raini, mu ma ba ma ɗauka. Kuma kowa suna girmama shi gwargwadon hali, unzulin nasa alama nazili. Mu ma haka muke saukar da kowa akan wurin shi. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Yace saboda haka dole ya zama an kosar da himmansu akan koyi da sahabban manzon Allah fi imanihim wa akhlaqihim, cikin imaninsu da dabi'unsu. Na bakwai, thumma inna alaihi an yaqna talabatuhu anna al-araba qaumun a'azzahumullahu bil islam. Yace sannan kuma ya zama wajibi ga malami ko mai tarbiya an yaqna talabatuhu, da ya jefa ma ɗalibansa ƙana'a da nuna musu cewa girma fa da daraja yana ga wanda ya rungumi addini. Girma da daraja da rufin asiri wallahi yana ga wanda ya rungumi addini. Dole a cusa ma yara wannan, domin annal araba, cewa larabawa ƙaumun wasu mutane ne a azzahumullahu bil islam, Allah ya ɗaga su da musulunci. Da haka kai ma yanzu riƙe musulunci, Allah zai ɗaga ka. Wallahi Allah gafarta malam, kana riƙe addini sai Allah ya ɗaga ka. Ko baka da ko kwabo, sai Allah ya sanya maka daraja da kima. Duk inda ka tinkaro wallahi sai kaga Allah ya jefa girmanka a zukatan al'umma. Ka riƙe addini ka gani, kana sakin addini kuma zaka sha mamaki. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Sai ka wulaƙanta, sai ka ga na ƙasa da kai ya take ka. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Yace fa mahamabtagul izzata fi ghairihi azallahumullah. Duk inda Laraba suka koma neman girma ba ta addini ba, sai Allah ya kaskantar da su. Kama kala Umar radiyallahu anhu, kaman yanda Umar ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. Haka ne ko? Shine ko? Yace kamar yanda Sayyidina Umar ya faɗa. Domin Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce addini, ko ba haka ba? Larabawa Allah ya ɗaga su ne da addini. Suna neman girma ba ta addini ba, ƙasƙanci zai biyo su. Haka ne ko ba haka ne ba? Kuma ka bi da kyau ka gani, hidimta ma addini ne ya sababa da haka. To amma da kayan da addini ka zama banza. To yau fa wallahi malam duk abubuwa ba duk sun kwanci.
Kuma ɗaure su ba da wahala, tun da gaba ɗaya rayuwan ta zo ta jagwalgwale. Yanzu duk wa'innan bayanan da kake gani, wani na gana ai an wuce su, tsofaffin yayi ne. Na ganin ma kai wannan fa rashin wayewa ne. Wallahi mu ne wayayin. Eh, algafta malam, kai ne baka waye ba. Inda yayi nan kullum up and down kake yi. Bi da kyau ka gani. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wannan addinin ku riƙe shi. Yace fala nasara alal kufar illa bi ruju'i ila tahkimi kitabillahi. Babu nasara ga kafirai sai an dawo zuwa ga hukunci da littafin Allah. Kaji wata sabuwa kuma. Eh, in dai kafirai ne ba a murkushe su sai an dawo ana hukunci da littafin Allah wa sunnati nabiyyi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sunnan manzon Allah, fi hayatina, cikin rayuwarmu, wa umurina kullaha, da ainihin al'amuran mu gaba ɗaya. Ba yanda za a yi kafiri ya ga darajanka sai kana da ɗanɓi a cikin zuciyarka cewa hukunci ba da Ƙur'ani za a yi da sunna. Eh, hukuma ba ta yi na gaba ɗaya ba, kai ka ringa yi. Eh, kaga suna tsoronka, sai kaga suna tsoronka, suna taka tsantsan. Amma ka lalace, irin yadda suke haka kake. To ba sai su yi na wancan mutumin ba na gaya maka da ya zo ya same ni, wai yana da fatawa. O gansu ne a wurin aiki, na taɓa gaya muku a nan. Kirsimeti ya zo, shine ta bashi kwangila da Allah ya samu mata karnuka. Da Allah ya halasta, na ce kai ko Allah tsine maka albarka. Wallahi ka gama cin mutuncin kanka da mutuncin addini, har ta kalle ka. Duk ragunan da ke garin nan, duk bunsurayen da ke garin nan, ba ta aike ka ba sai kare. To kaga ai mai saboda haka ka zama kwambar. Yanzu fa lalacewa fa, ka je cocin musasarar Lahadi, wallahi abun bakin ciki sai kaga mutanen mu a kofan coci sun je bara. Na? To kaji, Allah ya tsare mu. Mubaya'a manzon Allah ya zo yi. Cikin sharaɗi da ya sa shine ya zamo cewa ba za ku yi bara ba. Ta yanda ko da mutum yana kan abun hawansa, bulalan shi ta faɗo, ba zai ce dan Allah mai komo ba. Saboda cikin abin da ke siyo ma mutum ƙasƙanci akwai barace-barace da maula. Haka ne ko ba haka ne? Mutum ya je ya saro ice ya ɗauko a kansa ya fi masa sauƙin ji maza Allah da ya ɗawa fiƙwar gidan mutane. Ya je bara ya fi mai sauƙi. To kai kuma gashi ka ce an ma fi ba su ne a can, shi yasa suna can. Kuma da wannan barin gaya maka kashe addini suke yi. Da shi ake dasa ma yaran Kiristoci kin musulunci. A ce ga nan kun yi musulunci, abin da za ku zama ke ƙasƙanci za ku zama. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Duk irin waɗannan abubuwa su suka yayyabe mu malam, su suka yayyabe mu. Su ba za ka gansu ba, duk talaucinsu ba za ka gansu sun zo suna bara. Sun fi ku tsiya, wallahi sun fi ku tsiya. Duk da kake ganin su, kowa nan jikinsu bai isa talauci ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma kuma fa ba su zo ba. Allah ya tsare mu jama'a. Yace ma ada'il quwwa, tare da tattalin ƙarfi, min al-aslihati al-hadith ko shine ko hadithiya. Yace tare da min al-aslihati, Tare da tattalin ƙarfi, mil aslihati, na daga ainihin makamai, alhaditha, wanda suke na zamani. E, dole ya zama cewa an tattali, an ba, an tattali ƙarfi da makamai na zamani. An wuce takobi yanzu, an wuce wuƙa, an wuce kwari da baka. Haka ne ko ba haka ne ba? Kai, a yaƙoƙin duniya yau, AK-47 ba ita ake magana ta. Me ake magana? Nukiliya. Amerika yanzu tana jin kun mallaki nukiliya, to ta fara tsoron. Haka ne ko ba haka ne ba? To dole ya zama a tattali wannan, saboda musulunci bai yarda da raini ba. To yanzu ana gafata malam, yan ta'adda su suke da lasisin mallaka. Kai kuma da za a kashe ka baka da lasisi na mallaka ka kare kanka. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma shi dan ta'adda gayi nan, duk wani nau'i na bindigogin sun mallaka. Kai kuma bai yiwuwa, ana ganin ka da shi sai a ce ga yana harba ka, harba ka ruga, sai a ce ba za a kama ka, harba ka ruga. Da aka raina mana wayo ma, dan gwangwanin Maltinan ma a cikin gida aka tsorata mu, duk muka fita da shi. Dan abin da ya saura duk yanzu babu. Ashe ana so a ƙyanƙyaso mana kidnappers ne. Aka zo aka tsorata mu, duk muka fitar da duk wani ƙarfin mu. Yanzu ko sanda principal da yakan riko nan ya zo sallah da shi, yaushe rabon daga ya riko sanda? Dan sandan Fulanin fa da yakan dan riko, kar ai mai cinne. Duk in za mu fito su bayi da mukan dan riko, yanzu fa. Amma shi dan ta'adda yana na riƙe da abin shi. To duk wa'annan tarbiyya ce ta addini, yanzu kuma gaskiya an watsar. Yace wa shababul muslim almudarrib, sannan kuma da matasan musulmai wanda aka horar da su. E, ba kullum kuna shagon Indomie ba. A war haka jiki ya ɗau saiti. Mu fa da har a makarantar islamiyyar mu fa duk muna da wannan. Asabar da Lahadi za a zo na a yi ta training a cikin aji. Muna da rana da muka fitar da yara. Yanzu kana fara yi sai a ce a bincike ka, sai a ce Boko Haram. Duk da gangan aka kyankyashe su ba, duk an kyankyashe ne. Duk wa'innan connection ɗin nan da musulunci ya ɗaura na ƙarfi da aka daddatse. Wallahi da gangan aka ƙirƙira. Ko yanzu aka ganka sai a ce Boko Haram. Ka san abu biyu ne. Ana ganin ka da ƙoƙari na horar da zukatan mutane akan asali, akan jihadi, sai a ce Boko Haram. Haka ne ko ba haka ne ba? Ana ganin ka da 'yan canji sai a ce ta anya ba informer ba ne. Wai dai yaya kawai ka rayu a tsiyace. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace allazi yakunu qad ko qad turba ala rujula, wanda za su kasance an tarbiyance su ala rujula, akan maza mazakan, mai zan ce, akan mazatan. Ai Hausan ta ki fita ne, ai ba zai zama zakuta ba. Akan jara'a na mazaji wanda za a horar da su, wanda za a tarbiyyanci su akan jara'a na mazaje, wa tashbi'i bil iman, sannan da kosar da su kuma da imani, da kosar da su imani. Kaga abu biyu ne a nan. Kar a ba su training din, amma babu mene? Babu imani.
Kar ya zamo da imani kuma babu me, babu training din. Waltizamin nahji sahih, sannan kuma da runguman minhaji mai kyau, wal aqidatu salima, da aqida wanda take mai kubutacciya. Kun gane wannan? Abu biyu ne ana. Idan aka samu ɗaya ba ɗaya zai cutar. A ce a horar da zukatansu gwagwarmaya kawai na addini, jihadi, daɗi daɗi mutuwa, amma ba ɗora su akan aƙida ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To na an cuce su, za a kashe banza. Ilimin gane shi a akan haka take, gwagwarmaya amma babu karantar da aƙida. Sai ga mutum gansame mai yana tsima, amma iyakan cajin aka bashi. Ilimin gane wannan da kyau. Da an koyar da shi imani da yadda sahabbai suka yi mu'amala da nasu shaja'antaka, to da sai ya amfana. Amma da yake ba dora kan tarbiyyar sahabbai ba, sai ai haka da bindiga sai ka kutsa, ai kai ba gudu, no going back. Bayan shi kuma Qur'ani ya ce maka idza laqitumul ladina kafaru zahfa fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyiza faba'u bi ghadabin ala ghadab, faba'u bi ghadabin min Allah, ko faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Kaga ka kalla, idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan kuka yi mubaraza da kafirai a filin yaki, sai Allah ce fala tuwalluhumul adbar, ba gudu. Wa may yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda a wannan rana ya ba kafirai baya, wa may yuwallihim yawma idhin duburahu, sai ce mai illa mutaharifan liqitalin aw mutahayyiz. Ashe akwai daman da za a iya samu a dawo baya. Kai mubaraza kai kadai ne, sai ka waiga, sai ga wasu mutane 10, su kuma su 10 ne, to sai ka taso sai ka shiga cikin 10. Jiyowa ka shiga cikin 10 ku ƙara ƙarfi, wannan ba laifi ba ne. To shi ba koyi da shi wannan ba. Ana kukin ɗin AK-47 dan shi mahaukaci ne yana wasa fitiki. Haka ne ko ba haka ne ba? Yana wasa fitiki, wai yana kuma kabbara. Da fitiki ne zai fuskanci mai AK-47. Haka ne ko ba haka ne ba? A'a, ku tashi za a harbe ku, sai fa da rayuwar za ka yi addini. Kana ha bai yiwuwa. Daidai lokacin da shi Annabi Musa, wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka, sai ce mai fakhruj inni laka. Sai Allah ce fa kharaja minha khaifan yataraka. Shi Annabi Musa ana gaya mashi sai ya fita cikin tsoro yana waige kar ma a kama shi. Kai kuma ga imanin ka yafi na Annabi Musa daɗi daɗi mutuwa. Shi Annabi Musa ya gudu, kai kuma fa, kai kuma ka kutsa. To kaga me ya sababa da haka? Shine cajin kawai aka baka ba tare da taujihi ba. Jama'a, da Allah kuna gano wannan da kyau ko? Shi sa kaji mala ya faɗa ana ya ce to dole ne ya zamo, ya ce wa alaihi ko ya zama wajibi gare shi. Fa yumkinin nan qawla bi anna al muallim fi istida'atihi idza akhlasa fi amalihi waltizam al manhaj al Islami fi tarbiyatihi wa ta'limihi an yibna jailan qawiyya yumkinuhu daf'u al udwan al mu'tadi wa an yahmila rayat at-tauhid ko liyadukku husunul me kufr wa shirk wa yuharrir al-insaniyya al-ha'ira wa yarshidha ila rabbiha Wa ya'rifuha bi khaliqiha wa yakhlisuha min az-zulmi alladhi ta'ishu bihi. Lidhalika khataba Allah ta'ala rasuluhu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al-muallim al-awwal wal murabbi al-kabir bi qawlihi. Sai mu tashi in Allah ya da karatu na gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.